Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Abin da muke tafe da shi a yau bai wuce batu kan Momee Gombe ba, yadda ta fito ta saki bidiyo tana martani ga waɗanda suka lankaya mata sharri na cewa tana da ‘ya mace kuma budurwa. Lallai kan Momi Gomben ta ƙaryata wannan al'amari. Ta ce ba za ta taɓa ƙaryata cewa ta taɓa aure ba, domin duk ɗan sunna baya ƙin batun bayyana sunna, amma batun ta taɓa haihuwa wannan haƙiƙa gundumemiyar ƙarya ce wacce tabbas ta taɓa aure kuma ta fito, amma fa ba ta taɓa haihuwa ba, don haka a daina yi mata sharri. Kuma ta ce dukkan wanda suka ƙulla wannan al'amari in sun yi ne don su wulaƙanta ta, to ta bar wa Allah. Sannan ta yi fatan alkhairi ga ɗimbin masoyanta. To a yanzu dai za mu iya cewa gaskiya ta yi halinta, domin dai Momee Gombe ta fito ta yi magana. Duba da cewa an samu wani bidiyo da aka ga wani matashi ya fito a cikin wani shago ya nuna wata yarinya matashiya mai kama da Momi Gomben matuƙa, yadda ya ce lallai kam wannan yarinya 'yar Momi Gombe ce ta fari. Wanda wannan al'amari ya ringa yawo a kafafen sada zumunta, aka fara cece kuce. Kun san dai mutanenmu ba a raba su da ƙananan maganganu kan abin da ya dace a yi magana a kai da wanda ma bai dace ba. Wasu suka fara cewa dama dai ashe tsohuwa ce har tana da 'ya budurwa, amma ta zo tana wannan tsalle-tsallen yadda ka san wata budurwa. Lallai kam an tona mata asiri kuma yanzu mun gane. Da yawa dai da maganganu kala-kala. To Momi Gomben dai ta fito ta yi bidiyo, dama kuma ta ce bata taɓa ɓoye ta yi aure ba, amma batun haihuwa ita kan bata taɓa haihuwa ba, balle a liƙa mata wata yarinya da ma bata san daga inda ta fito ba. Momi Gomben ta yi jawabi ne mai tsawon minti 1 wanda aka ɗora shi a shafin TikTok da kuma shafin Facebook da Instagram da sauran guraren da aka san sako zai isa. Da yawa daga cikin al'umma sun ɗauki wannan batu gaskiya ne, kuma dalilin da ya sa wasu ba su yi shakku cikin wannan al'amari ba, duba da yadda yarinyar ta yi kama da Momi Gomben. A wata ruwayar ma mun ga yadda wasu suka ɗauko bidiyon suka ce ai Momi Gomben ce lokacin tana yarinya, tana kuma wai kucaka lokacin wato tana karɓar kebul ko kuma tana shan ta ƙauye a Gombe. Al'amari dai kala-kala wanda ba za ka hana mutane faɗin albarkacin bakinsu ba, amma dai faɗin albarkacin bakin kar ya zama yana ƙetare iyaka da wuce wato ƙa'ida, domin dai wasu a ƙoƙarin faɗin albarkacin bakinsu suke shiga alfarma gami da keta haddin al'umma babu gaira babu dalili, wanda shi kuma doka a kodayaushe in ya baka daman faɗin albarkacin baki to haƙiƙa ya kamata ka san iya matakin da ya kamata ka furta, domin dai akwai limit na komai, wato akwai iyaka da kuma wato ƙarshen kowane al'amari da doka ya ba da, domin kar ka je garin jin daɗin al'amarin da kake aikatawa ka kece wato iya matsayin da doka ya baka, ka shiga kuma hurumin wani ka ci zalinsa ko ka zalunce shi, kamar dai yadda aka saba a wannan duniyar tamu ta yanar gizo-gizo, wanda duk mutuncinka duk kirkinka abu ne idan ka yi wanda bai wasu daɗi ba, yanzu za a ƙulla maka sharri a bi ka da bita da ƙulli, sannan a yi maka ƙage, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana aiwatar da irin wannan al'amari a cikin al'umma. Ga dai bidiyon Momi Gomben kafin mu ƙara cewa uffan.
Assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya gaba ki ɗaya, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Na waye gari na ga abubuwan da yake faruwa a social media, wani ya ɗauko yarinya yana cewa ga ƴar Momi Gombe, Allah ya tona mata asiri, wace ce wace ce. To maganar gaskiya wani ƴar ni ba ni na haife ta ba. Ban san ta ba ma, ban san daga inda ta fito ba. Sannan aure kuma duk wanda ke bin shafi na ya san cewa ko a hirata da BBC na ce na taɓa yin aure. Dan duk wanda ya fito daga cikin sunna ba zai ɓoye yayi aure ba. Amma maganar na haifi ɗa to ƙarya yake min. Ni har ga Allah ban taɓa haihuwa ba, na taɓa aure amma ban taɓa haihuwa ba. Wannan ƴar ban san daga inda ta fito ba. Kai kuma da kai min haka, Ubangiji Allah ya saka min. Allah ya saka min. In saka aka yi, in ma wani abu ne, Allah ya fi mu sanin gaskiya. Allah Ubangiji ya saka min. Allah ya saka min. Ku kuma masoyana, ina yi muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah bar zumunci, Allah bar soyayya. Na gode sosai.
To jama'a, wannan shi ake kira daga bakin mai ita, domin dai kun ji batun daga bakin Momi Gombe. Yanzu ya rage ruwanku.
Wato dai ku ɗauka ko kuma ku jefar, domin dai an ce a koda yaushe idan shi mafaɗin magana wawa ne, majiyinsa bai kamata ya zama wawa ba. A wannan duniyar da ƙarya ya zama tamkar wato ado, a wannan duniyar da wato cin amana da zamba da ƙage ya zama tamkar ruwan sha, to wannan lokaci ne ya kamata a ce magana kafin ka yarda da ita sai ka bi hanyoyi da dama da za ka iya tantance ta domin tabbatar da sahihancin magana kafin ka yarda a karan kanka, ba ma kai batun da ka yaɗa ba. Amma a wannan duniyar da muke ciki, labarin ƙanzon kurege kawai mutum zai gani, kafin ya tabbatar da batun zai fara yaɗa wa duniya, wanda lokacin da zai zo ya gane wannan abu ƙarya ne, shi kuma ya yaɗa gurare da yawa, kuma bai zama lalle ya iya warware abin da ya yaɗa a lokacin da ya gane gaskiyar al'amari ba, domin dai ɓarna akan yi cikin ƙanƙanin lokaci, amma gyara yakan ɗaukar lokaci. Allah ka fishe mu jin kunyar duniya da ƙiyama, ka kuma sa mu gane gaskiya gaskiya ce. Kada ku manta kuna sauraron wannan batu ne daga madubin Kannywood TV. Da fatan za ku danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna mana share domin dai wasu ma su samu wannan batu, domin dai a kore ko kuma a share dukkanin wani kokonto da ke zukatan al'umma, domin dai yaɗa ƙarya gaskiya babu kyau, kuma abin da muke so mu yaƙa kenan. Haza bisalam.